Kai jama'a, kai jama'a, wallahi Baba Cani ya tashi da dare. Ya tashi da kwakwalwata, ya fasa min kai. Na rasa gane wai shugaban ƙasar Nijar ne ko shugaban ƙasar Najeriya. Na rasa gane wai waye ne Baba Cani ne. Har yanzu ina nazari a kaina waye shi ne, da rantsa da girman Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Baba Cani, Allah ya kara ma lafiya. Wai jama'a, kun san nawa ne saifa miliyan 10? Kun san nawa ne saifa miliyan 10 da ya ɗauka ya ba marasa lafiya, mara lafiyar da ya dinga ihu a taimaka mai tun yana asibitin Yobe, tun yana asibitin Kano, ya zo asibitin Yobe, ya zo asibitin Maiduguri? Gwamnan Yobe bai taimaka mai ba, na Maiduguri bai taimaka mai ba, na Kano bai taimaka mai ba. Ihu yake yi jama'a su taimaka mai, babu wanda ya kalle sai dai masu ɗan taimaka mai iri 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 irin mu. Kwatsan sai aka hango wani, ba fa gwamna ba, kuma ba kamsala ba, kuma ba ɗan majalisa ba a Nijar, a shugaban ƙasa sukutum ya aiko masa naira na dukan naira, sefa na dukan sefa, har sefa miliyan 10. Wai jama'a, kun san nawa ne sefa miliyan 10? Sefa miliyan 10 naira miliyan 22 a lokaci ɗaya. Wallahi da abin miliyan 22 ko Najeriya za ta fitar da kai na ta'ala ka je ka yi magani. Shi yasa muke gaya muku Baba Tani ba wai shugaban ƙasar Nijar ba ne, ya gama da Nijar. Nijar ba maganar ta, ya tsallako Najeriya. Na rantse da Allah, a irin haka kun ga irin wannan siyasar mulkin, irin wannan siyasar mulkin, wallahi a irin sa ne jamhuriyar musulunci ta siya kawayenta gabaki ɗaya, kawayenta, makotanta gabaki ɗaya a irin wannan siyasar. Na rantse da Allah, duk abin da muke yi, duk abin da talakawa suke ciki, duk yanayin da suke ciki, wallahi suna kallon suna bibiyan su, wallahi suna kallon suna bibiyan su. Yau gashi nan Baba Tani, babu wani gwamna, babu wani kamsila, babu wani dan majalisa, babu wani shugaba. Kai, bar maganar ma wai yan aje sama Abuja, daga cikin gida ma babu wanda ya baka sama da miliyan 1 ko miliyan 2. Amma yau ga shugaba. Wai jama'a, kun san me matsayin shugaban kasa? Shugaban kasa, kun san me matsayinsa? Shugaban kasa wanda ana tunanin cewa ba ruwansa ma da irin sauraron irin wa'annan ƙananan abubuwan, sai manya-manya, sai manya-manya fa. Amma yau wai shine ya je biyo ya bi abin da ma kai kanka ma baka taɓa tunanin cewa shugaban kasa na bibiyan wannan abun ba. Wanda in a Najeriya mu ne, gwamnonin mu ba, waye gwamna? Ai ko ciyaman ba zai bibi irin wannan bai da ma labarin irin wannan abun. Shi yasa muke gaya muku irin wannan mulkin, irin wannan mulkin shine mulki. Baka taɓa tunani ba ana bibiyan ku kuma na ana bibiyan ka. Shi yasa zai yi wahala, shi yasa zai yi wahala wallahi talakawa su yi ihu akan abu gwamnatin Nijar bata bi kadinta ba, saboda tana bin ƙananan abubuwa ne. Amma mu idan ka zo gurin mu, in dai abu bai yi sama sosai ba, to manyan ma dai sun ce mu wallahi ba mu san ma ana yi ba, ba mu san ma ana yi ba sai da muka ana faɗa a media. To gashi nan dai Baba Tani ashe duk abin da na ta'ala yake yi, duk abin da yake yana nan yana kallon sa, ya ga me za a yi mai, waye zai ɗauki nauyinsa, waye zai fitar da shi ƙasar waje, waye zai kai shi asibitin ƙasar waje, a America ne, a Saudiya ne, a ina ne, babu. Sai aka tsayar da shi a Costin, a Costin jama'a, a Costin, a Costin jama'a, a Costin din ma haka yake ta fama. Shi har ma ya cire rai da rabo, ya nemi ya biya a yafe masa. Kawai sai gashi shugaban ƙasa ya ce masa hello. Jama'a, muryar shugaban ƙasa fa a matsayin na ta'ala, dan wasan kwaikwayo, dan wasan kwaikwayo wanda ba dan Najeriya ba, ba dan Nijar ba, ba fa dan Nijar ba. To ina ga yan Nijar din? Ba fa dan Nijar ba, ba dan Najeriya ne, amma shugaban wata ƙasa ya kira shi ya ce masa hello, ya jiki, ya kake, ga sefa miliyan 10 ka je ka yi magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Baba Tani ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai ba. Wallahi shi yasa muke gaya muku cewa wannan guguwar sai ta mamaye Najeriya gabaki ɗaya. Wannan guguwar sauyin, na rantse da Allah, wa'annan matsiyatan shugabannin namu azzalumai suna ji suna gani sai an yi ƙasa da su. Kuma ga lokaci ya fara zuwa da kaɗan kaɗan dai Baba Tani a dinga ɗan yashe su, ana nuna musu cewa ba su iya mulki ba, ku kuka iya. A dinga yi musu haka, a dinga ɗan nuna musu cewa talaka shine abun so, ba wai kanka ba, ba 'ya'yanka ba, ba kuma 'yan uwanka ba. Ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kaɗai ya haɗa. Ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kaɗai ya haɗa. Kuma talakan ba ma na ƙasar ka ba, kuma sannan ba kowa ba, ba kowan kowa ba, a ce wai shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya kira wani kuma har sun yi magana kuma ya bashi kyauta. Wannan ai ba abin da za mu ce wallahi. Mu Baba Tani ya tashi da kanmu, ya gama da mu kawai, sai dai mu ce Ubangiji Allah ƙara basira, Ubangiji Allah ya sa yanda ka mulki Nijar ana maka daɗin, ana maka addu'a, Allah ya sa ka mulki Afirka. Ai mulki ba wai ka zo ƙasar mutum ka mulki ƙasarsa ba, ba shine mulki ba, ba shine mulki ba. Mulki kai kukan kun sanya mulki yake. Ai yabo ma wani abun ne. Na rantsa da girman Allah, a yabe ka ma shi ma mulki ne, a yabe ka ma kawai shi ma mulki ne. Ka gama da mu wallahi. Ubangiji Allah ƙara lafiya, kai kuma na ta'ala Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Wannan kuɗin ya ishe ka.
Ba ma Najeriya ba, wallahi ka fita ƙasar waje ya ishe ka wallahi, barantana kai inna lillahi.
Salam mutane na yi wa fata alkai. Yan uwa, na ƙara dawowa na shaida muku cewa wannan bawan Allah fa wallahi baya jin magana ko in ba magana ku yan comment. Na fahimci ya fi fahimta irin wannan comment da kuke masa. To dan Allah ina kira ga daukacin masoya mabiyana, dan girman Allah wannan bawan Allah, wannan shine account ɗinsa ga yana na sama. Dan girman Allah, duk lokacin da wannan bawan Allah ya post, ku bi shi, ku faɗa mai Allah ma'aiki ya kawo min kuɗi na. Dan Allah ku yi wa'azi, dan girman Allah, ko da ma na fuskanci baya jin wa'azi wallahi ma.
Wato jama'a, ya kamata in dan sa baki akan abin da abokina ke ta magana yau sama da sati 2, yana ta bidiyo, yana ta bidiyo. To wannan karan ya kamata in sa baki. Wato jama'a, na kawo ƙara ne a gun yan comment, saboda wannan bawan Allah ya faɗa da safe, ya ce fa shi bai da kowa, bai da ƙarfin da zai kai ƙara, bai da ƙarfin da zai yi komai, amma ya dogara ga Allah, ya dogara ga ku yan comment. Yanzu fa ku ya daura nauyi, saboda yanzu idan na fahimci maganar shi fa yanzu ana zaman kotu ne, kuma ku yan comment ku ne lauyoyi. Kuma abin da za ku, idan ana zaman kotun nan fa, abin da za ku fito ku faɗa shine a wajen zaman kotun nan, wato a ƙasan comment, idan ba ku gane ba muku dalla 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 a ƙasan comment ne, ku je ku dinga rubuta cewa dan Allah a biya bashi, a daina kuma zalunci, kuma a daina damfara. Tunda ya ce ya bi da safe, ya bi da rana, ya bi da yamma, ya fahimci cewa babu yaren da yanzu ake ji irin yaren yan comment. To ku kuma yan comment, dan Allah ku nuna masa halacci, musamman yan Riyadh, dan wannan faɗan naku ne, kun ga abokin ku ne. Kuma ya ce ga inda za a je, ga inda za a je, ga kuma lokacin da za a yi zaman kotun nan. Kuma ya faɗi lokacin da za a dinga zaman kotu, ya faɗi lambar kotun da za a je a zauna kullum, ya faɗi kuma akawun ɗin da za a dinga wannan zaman kotun ko da yaushe. Kuma ya faɗi iya adadin mutanen da yake buƙata, bai ce kowa ba, bai ce ga iya adadin mutanen, ya ware kowa ba, ya ce kowa dan Allah dan Annabi a bi masa hakkinsa. Ya ce shi dai lebura ne, bai ci ba, bai sha ba, bai ba dan uwansa ba, bai taimaka iyayensa ba, saboda haka baya ji, yana ji yana gani ba za a damfare shi sama da kusan miliyan 1 ba, kusan miliyan 1 hana shi kuma hana shi magana. Shine ya kai ƙara wajen ku yan comment, da ku yan Saudiya, da kuma yan Riyadh, da kuma yan Najeriya da yan Nijar, kai da ma duniyar Hausawa ga baki ɗaya. Ya ce ku taimaka dan girman Allah, idan aka je kotun nan, dan Allah a ƙasan comment ku dinga cewa a biya bashi kuma a daina damfara, a biya bashi a daina damfara. Shi kawai ya ce a zaman kotu a ƙasan comment illa iyaka abin da yake so, ko Allah zai sa a ji kukansa a zuwa biya su kuɗinsa. Kuma ya ce ba zai daina ba sai an biya shi hakinsa. To mu kuma abokinmu ne, ko mu kuma ko daga kun san in dai akan maganar zalunci ne, in dai za a yi zalunci, to kuma ba za mu gani mai shiru ba, wallahi sai mun faɗa, sai mun faɗa. Ba ma yi kuma ba ma buƙatar Allah ya sa mu yi shi. Kullum addu'ar mu Allah cire mana ido a dukkan wani abu na zalunci, ya nuna mana gaskiya mai bita. Kuma in aka zalunci wani za mu fito mu yi magana. To dan Allah yan comment ku taimaka abokina, ku taimaka abokina. Shi ya ce yanzu ya haƙura da komai, ba zai iya kai ƙara ba, amma dan Allah ya kawo ƙara gurin ku. Ya ce ba zai iya kai kotu ba, ya ce ya kai kotu gurin ku. Ya ce bai da lauyoyi, kuma ya ce ku ne lauyoyin ku yan comment. To dan Allah dan Annabi ku nuna masa halacci, ku nuna masa halacci da Allah. Duk sanda wancan gayan, wato wanda ya damfarin kenan, ya je ya zama a kotu lokacin da yake tsara maganganunsa, to wannan shine zaman kotu. Ko kuma yan comment da aka san ku da faɗar gaskiya, to ku kuma sai ku fito, kowa ya tashi ya rubuta albarkacin bakinsa, musamman akan adalci da Allah. Saboda haka dan Allah dai yana roƙon ku, mai mukayyib dai yana roƙon ku da Allah, mai mukayyib yana roƙon ku, wato mai AC, kun gane ai, wato mai AC, mai mukayyib, dan Allah yana roƙon ku. Ya ce dan Allah ba abin da yake so illa iyaka a je dai kasan comment, kuma kun san abin da za a rubuta. Ya ce shine ta nan wurin kawai hakkinsa zai fito. Ya ce kar a bar shi ya sha ruwa, kar a bar shi ya sha ruwa. Saboda haka shi dai wannan kuɗin nasa yana so a fito masa da shi, kuma ban ga laifinsa ba wallahi, ko da riyal 5 ne, wallahi ban ga laifinka ba. Ka tsaya akan hakkinka, in ma an kashe ka jihadi kai, in dai akan hakkinka ne ka tsaya kai tsayin daka, barantana kuma damfaran ka aka yi, ko kuma in ce zamba cikin aminci aka yi ma. Saboda haka Allah sa yan comment suna ji na, kuma Allah sa yan comment suna jin ka, musamman yan Saudiya. Da Allah ku yi kara, mun san ku da kara, abokin mu ne, dan uwan mu ne lebura, shi ma kun san kuma yadda neman garin nan yake, ku kanku kun sani. To barantana kuma a ce baka ci ba, baka sha ba, baka taimaka wani ba, baka ba dan uwanka ba, baka ba taimaka mahaifiyarka ba, barantana ce Allah ma albarka. Kawai wani ya zo ya maka tsarin bala'i ya tashi maka da wajen miliyan 1, ba fa ƙaramin kuɗi ba ne. To dan girman Allah ku taimaka masa, ku je kasan comment, in ya tashi zaman, in aka tashi zaman kotu, ku zama lauyoyi, ku zama lauyoyi da Allah. Abin da ya ce a rubuta ɗin nan shi za a dinga rubuta. Mu dai sako ne mun riga mun isar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wai arewa ina za mu kai kanmu ne? Ina za mu kai kanmu ne? Iyakacin mu wai iyakacin ɗaukan matakin mu kawai a waya zai kare? Wai me yasa ba za mu iya kawo canji da kanmu da kanmu ba?
Sai dai kawai in an yi abu kawai a ɗauki waya, Allah ya yi su ba za mu yafe ba, shi kenan. Yawan mu ba zai tsina mana komai ba. Jahilci mun fi kowa, rashin tunani, rashin ƙin juna mun fi kowa. Gashi kashe mu ake amma kwata-kwata ga mu da saurin mantuwa. Kashe mu kawai ake amma muna mantawa. Ga maƙotanmu na 'yan arewa babu noma, babu ruwa, babu wani kayan jin daɗi, babu komai, kullum muna cikin ɓacin rai, amma mun kasa ɗaukar mataki. Ba fa makami za mu ɗauka mu ɗauki matakin wannan gwamnatin ba. Canjin fa yana gare mu. Canjin fa mu talakawan yana gare mu. He fa mun so mu ɗora wanda muke so a kai. Kakaf arewa ba mai murya ɗaya yanzu dan Allah dan Annabi, yau an ce kwana yau kwana 5 ne ko 6 da sabon da zaka je ka sabunta voters card ɗinka ko kuma kai wani sabo in baka da shi. A kwana 6 an ce Lagos ta yi na, a kwana 6 jama'ar Lagos sun yi wajen mutum 400,000 zuwa 500,000 sun yi. Amma Kano dududu ko 20,000 ba mu kai ba. A haka za mu canja? A haka za a daina kashe mu? To billahi lazi da saki, billahi lazi ku daina tunanin kawai za ku zauna a gida ku ɗauko carbi kuna ja kuna Allah ka, billahi lazi sai ka tashi tsaye. Billahi lazi sai mun tashi tsaye, wallahi sai mun tashi tsaye. Muna so mu ga canji, in muna so mu ga jin daɗin nan, in muna so mu kurɓi roman dimokuraɗiyya, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun canja da kanmu. Ina TikToker mu, ina comedian mu? Wa menene amfanin kawai dai ku ba mutane dariya, babu wani dan program da za ku yi wanda za ku ringa wayarwa da mutanen mu kai akan mahimmancin voters card ɗin nan? Voters card ɗin nan mahimmancin sa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, baran gaya muku, wallahi idan jifa ya yawa na ka ake karewa, na kan ma wani sa'in baya karuwa. Wallahi abin nan yayi yawa, billahi allazi abin nan yayi yawa. In ba a yi wasa ba wata ran sai kun ji an ce arewacin Najeriya banda sun kama. Ka duba masu 'yan kuɗin ma waɗanda su ba sa cikin matsi da takura yanda muke ciki, amma yau ka duba ka ga abin da suka yi. Ba sa cikin matsi da takura da yanda muke ciki, amma a ce a kwana 5 zuwa 6 sun mutum sama da 500,000 ko sama da 500,000 sun fito sun yi voters card, sun sabunta voters card ɗinsu. Amma mu da takura take kanmu a Kano wai ko 20,000 ba mu kai ba. Kuma ku matasa da ake jin muryoyinku, yan comedian nan da yan fina, duk kun zuba idanu kun yi shiru kawai, kowa bukatarsa kawai samu na aljihunsa. To sai an wayi gari, idan ba kwa so ku yi, wallahi sai an wayi gari kana fitowa da kyamara wallahi za a yanka, kana fitowa da waya za a yanka ka. Idan dai ba mu canja ba wallahi. Ai ga irin ta nan. In kana waya a cikin motar ka ma za a iya zuro wuka buga ma wuka a ƙwace wayar ka, saboda rashin tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya. Ya muke mai da kanmu daƙiƙai, muke daɗa abin da ake gaya mana kuma yake daɗa tabbata a kanmu. Wannan ai daƙiƙanci ne, rashin sanin ciwon kai ne. Kashe mu ake, an hana mu noma, an hana mu zuwa ko'ina, ba ruwa, ba asibiti, komai a arewa babu. Dan abin da muke da dan gwabu-gwabin ma ɗaukar sa ake ana kaiwa Lagos, ana kaiwa kudu. Ga dama ta zo da zamu iya canja abinmu da kanmu da kanmu. To in baka da voters card, ta ya za ka zaɓi wanda kake so? Ƙarya kake wallahi, ba canji kake so a yi ba. Wallahi ba munafiki, duk wanda bai ɗauki wannan abin da muhimmanci ba munafiki ne. Ta ya za a mu wayarwa da mutanen karkaranmu masu yin wannan, mu wayar musu da kai? Shikenan kawai dan yaƙi ya ci ka sai ka zauna, babu wata hanya da za mu fito mu daɗa dubawa, mu daɗa ci kai. Oh my God, arewa, arewa, la ilaha illallah. Shi sa aka ce mana mu, shi sa ka ji suna ce mana mu arewacin Najeriya mu jahilai ne, saboda na farko ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san inda yake mana zafi ba. Mu 'yan arewa idan jifa ya tsallake kanka, ka kai wa burin ɗan arewa tsi jifa tsallake ka faɗa kan uban kowa. Yanzu ga damar da za mu canja abu ya zo, mun yi shiru, mun kwanta, mun ƙi. Sai kuma abin ya zo ya tsanani, sai ka ga mutum ya ɗauko waya kamar yadda na ɗauko waya, mu wallahi zaluntar mu ake, Allah ya isa, Allah ya isa, waye waye. To tun ana cewa saura wata, saura shekara kaza, saura shekara kaza, ga abin ya matso kusa.
We didn't take any action. A ce Lagos a kwana 5 sun yi voters card sama da wajen 500,000, mu kuma a kwana da 5 mun kasa yin 20,000. Da haka za mu kawo canjin? To kan mu munafunci kanmu, kan mu zalunci kanmu. Ƙarya muke wallahi. Idan muka yi shiru muna gani yaƙi zai cinye mu, ruwa zai cinye mu. Damar ruwan ya kawo mana daidai nan wajen. To wallahi inda zai shiga bakin kai hana ka numfashi ma yan kusa. Kwanan nan za a yi in dai a haka za mu zauna. Ya kuke na comedian mu kawai sai da ku ta comedy ana bada dariya. Babu wani creation da za ku yi, wani creating da za ku yi wanda mutane za su fuskanci muhimmancin voters card ɗin nan. Duk duniya baka saka kawo canji ba a siyasance ban baka da voters card. Kowaye kai wallahi. Talakawa, voters card ɗin nan is very important. Sai dai in wasu wani babba ya zage mu dan kudu mu fito muna kumfan baki, ƙarya yake. Nan Wike ya ce mana yan arewa raba da su, 2,000 ma za ta sa zaɓe ka, amma wannan muka fito muna zagi kuma bayan magana da ya faɗa haka ne. Lokaci yayi da za mu kawo canji, amma mun zauna muna bacci. To wallahi ko kai bacci ko kar kai bacci, kana kwancen mutuwa ce za ta zo ta riske ka, kuma ba mutuwa fi sabilillahi ba, mutuwa ta rashin mutunci. Tunda mu ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san inda yake mana zafi ba. A ce a kwana 6 Lagos su da suke da komai da komai, kuɗin shiga sun fi mu, komai sun fi mu. A kwana 6 mutum sama da 600,000 sun je sun yi wannan voters card ɗin. Mu kuma a kwana 5 ko 20,000 mu kai ba mu kai ba. Ina za mu sa kanmu yan arewa? Ko ina ka je fa haka ne fa, ba wai Kano ba kawai ba. To wallahi Katsinawa, Zamfarawa, ina ne Jasawa, Sakkwatawa, idan arewa muna so mu kawo canji, ba wai Kano ba, state ɗin arewa muna so mu kawo canji, mu farka, mu je mu voters card ɗin nan, mu je mu voters card ɗin nan. Voters card ɗin nan shine kai, shine ni, shine mu, shine hanyar da za mu iya kawo sauyin ga wanda muke so. Idan kuma mun ki, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Billahi lazi yawan mu zai tsina ba zai tsina na mana komai ba. In babu irin babu haka za mu yi haƙuri, haka za mu cije, haka za mu fito mu zo mu voters card ɗin nan. Mun san abin da muke zaɓa ba shi ake mana ba. At least dai wannan zaɓen ya zo mu yi zaɓen abin da muke ganin shine mafi alheri. Haka haka Allah zai dafa mana ya ba mu wanda zai ji kanmu. Amma mu kwanta muna kwance muna jan tarbi muna ce Allah zai kawo sauyi, to da sake. Ina malamanmu, ina shugabanninmu? To ku faɗakar da mutanenmu na karkara da na birni mahimmancin wannan voters card ɗin. Dole sai da shi za mu iya kawo canji a Najeriya wallahi. Dole sai da voters card za mu iya kawo canji a arewacin Najeriya. Dole sai da voters card za mu kawo security a arewacin Najeriya. In babu shi sunan ka sori. In babu shi sunan ka sori. Ka miƙe tsaye, ki miƙe tsaye, ku miƙe tsaye, ku tashi mu je mu voters card ɗin nan. Comedians ɗinmu, ku faɗakar da mutane muhimmancin voters card. Jama'a wanda suka waye, ku faɗakar da wanda ba su waye ba akan muhimmancin voters card, yanda za a yi mu kawo canji a Najeriya, a arewacin Najeriya, yanda za mu nemo wa kanmu da kanmu security. Wannan shine magana da za mu iya gaya muku. Ina fatan jama'a, do Allah do annabu, wannan bidiyon nawa ina neman alfarma ya kewaya ko iyakacin arewacin Najeriya ne, dan darajar sayyidina Rasulullahi ina neman wannan alfarmas. Amma ya kamata mu san mu tashi mu buɗe ido mu farka daga bacci, dan har yanzu arewa bacci take, muna bacci ana kashe mu wallahi. Allah ka sa mu dace, Allah ka mana wannan ƙarshen wannan musiba.